أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa
Ban sani ba ko na manta idan za mu tashi, muna da cikin suratul Nahl.
Aya 80 da
Wace sura da wace aya za mu tashi?
Za mu tashi aya ta 80 da
Ba ta 90 ba ce?
Alam, mun yi satin da ya gabata 84 muka fara, muka tsaya 86 ne, in dai ba kuskure ne ba.
Wa zai tuna mana? Ko za mu tashi kenan wa alqaw ila Allah yawma idhin salam, yawma idhin salam, nan za mu tashi? To, eh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi aya ta 87 daidai cikin suratul Nahl. Idan mutane ba su manta ba, a aya ta 86 Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari abin da zai faru na tashin alkiyama, ranar da waɗanda suka yi bauta wacce ba ta da ma'ana a duniya suka bauta waɗanda ba su cancanci a bauta musu ba, ko ka bauta wa gunki, ko ka bauta wani abu wanda yake da ma'ana irin ta gunki, ka bauta wanda yake matacce ko kuma wanda yake raye ba Allah ba ne shi, duk ko irin matsayinsa. Ranar tashin alkiyama ɗan adam zai yi ido huɗu da wannan abin da yake bautawa. Bautarsa a duniya ga wannan abin, riyawa yake wannan abin zai masa wani amfani a ranar tashin alkiyama. To amma ranar da Allah tabaraka wa ta'ala zai tashi kiyamarsa, to kuma sai a waye gari mutum da kansa ya yi ido huɗu da waɗannan abubuwan da yake bautawa, kuma ba su iya amfana masa da komai. A ranar ɗan adam da kansa ya san cewa ya shiga cikin matsala. Abubuwan da ake bautawa za su yi baran-baran da mutum. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa da kansa yake cewa, wato za ka ji al'ummar da kansa suna cewa da ake bautawa, ko mutane ne, ko dabbobi, ko aljanu, ko duk wani abu da ɗan adam yake bautawa, za ka ji suna cewa a'a, mu dai ba mu kuke bauta mu ba, kuna bautar mu ba ne da umarnin mu. Babu wanda katako ya kira shi ya ce da shi ya bauta masa, babu wani dutse da ya taɓa yi kuwa ya ce a bauta masa, babu wata gawa wacce ta yi yunƙuri ta miƙe ta ce da ɗan adam su bauta mata. Hasala idan ɗan adam ya rasu, abin da ake buƙata ga waɗanda suke raye su mar addu'a shi mataccen, domin a wannan lokacin ya fi buƙatar su fiye da yadda suke buƙatar sa. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama hatta yana kabari dan adam na da buƙata zuwa gare shi, yana da buƙatar yin aikin lada, yana da buƙatar fiyawa manzon Allah salati. Idan kuma mutum yi wa manzon Allah salati yana raye ko yana mace, sallallahu alaihi biha ashara, Allah kuma zai ma salati 10 a kanta. To amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutum kowaye malam in ya mutu babu wani amfani da ya riga ya ƙara rayuwarsa. Ita ƙur'ani tana gargaɗin man kana hayyan ne, kamar inda ya zo a cikin suratul.
Litunzira man kana min hayya, domin a gargaɗi wanda yake raye, wanda yake mace shi ya riga ya dirfafa aikin da ya aikata.
hayyan,
Bayan mutuwa, abin da ya rage wa ɗan adam shine hisabi na ƙididdiga da kuma hukunci na abubuwan da ya aikata a baya. Immal janna wa immal nar. Babu wanda ya aminta a wannan ranar cewar aljanna zai shiga. Kowa na cikin tsoro da firgici, sai mutum guda tal, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun ji bayani na shafa'atul kubra, za ku ga inda lokacin da al'umma za su yi ga cikin firgici an yi tashin alkiyama, za su je gurin annabawa ɗaiɗaikun. Kowane annabi zai ce da kai yana tsoron wani abu shi ma a karan kansa. Amma gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam dai za a je tafi a wannan rana da kowane ɗan adam ya firgice, kannan ya nemi wani ceto ga al'ummarsa. Wannan ceton tana amfanar wanda ya faɗi kalimacin shahada kuma ya mutu a kansa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yardarwa manzon Allah ya cece shi. Ba ka samun ceto idan kana kwama cala a duniya, kan nan ka ce ranar tashin alkiyama za a cece ka. Kana samun ceto ne bayan yin wani abu na aikin alheri, to kuma sauran sai a cece ka. Dan adam baya shiga aljanna sai in cetonsa aka kowaye shi. Shi yasa mujiradin aikin ka baya kai ka aljanna sai an yi maka alfarma. Wannan alfarmar za mu je gurin manzon Allah mu neme ta. Kuma manzon Allah kuma da kansa yake cewa zai roki Allah da wasu irin kalmomi waɗanda sai wannan ranar ma zan same su. Kenan har a duniya manzon Allah zai san su ba sallallahu alaihi wasallam, amma sai a wannan ranar za a kinsa masa kan nan kuma samu ceton al'ummarsu. A wannan ranar da kuke kallo, waɗannan abubuwan da ake bautawa za su kalli mutanen da suke musu bauta su ce da su inna kum lakazibun, ƙarya kuke, ba mu umarce ku da bauta ba. Annabi Isa mutum ne, annabin Allah ne wanda Allah ya aiko, yana cikin ulul azmi min rusul. Al'umma sun waye gari suna bautarsa bayan mutuwarsa. Ranar tashin kiyama Allah yake ga mana zai kira shi, zai ce da shi a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini, kai ne ka ce da mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiya na abin bauta, mahaifiyarka abin bauta, kai ka faɗi haka? Ko ce a'a. In kuntu qultuhu faqad alimtu, in na faɗa ai ka sani. Ba ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Allah duk abin da ke cikin zuciya ta Allah ka sani, amma ni ban san me ke gare ka. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihi, ni shaida ne Allah lokacin da na wanda a cikin ban umarce su da bauta mun, babu wanda na faɗa ya bauta. Haka ma waɗanda suka waye gari suna bauta masa, kun kosan su daga sun shiga cikin matsalar tashin hankali. Da wanda suke bautar yanzu ya waye gari ya kore bautar da suke masa a gaban Ubangiji, wanda ba a iya masa ƙarya. Wa alqaw ila Allahi yawma idh salam. Wannan rana za ku yi mamaki, kowane ɗan adam zai miƙa wuya ga Allah. Na sha faɗa, a ranar dole ma ka yi imani, dole ka yi imani, sai dai imanin babu lada, domin ba a ba da ladan aiki ranar tashin alkiyama. Babu wani abu da za ka aikata ran tashin kiyama ka samu kusanci zuwa ga Allah. Ana kusantar Allah ne a duniya, ana yin aikin lada ne a duniya. Daga lokacin da ɗan adam ya kwanta dama ya mutu, ayyukansa komai ya ƙare. Wannan ranar kowace al'umma, da wanda ake bautawa, da wanda yake yin bautar na ƙarya, da wanda yake bautawa zuciyarsa, kowa zai ɗaga hannunsa ya miƙa wuya ga Allah. Wannan miƙa wuya da za ka yi a wannan ranar Ita ce aka ce ka yi haƙuri ka yi ta a yau don ka samu lada kuma ka samu ceto a wannan rana, kuma Allah ya shigar da kai aljanna, domin dole sai ka yi ta. Yadda da Allah da yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole sai ka yi ta. Yadda akwai wuta ko kuma aljanna shi ma dole sai ka yi ta. A duniya kana da zaɓi, amma a lahira baka da zaɓi. Nuna ɗan adam wuta za a ce gata, sai a ce alaysa hadha bi bil haqq, ita wannan ƙarya ce, kowa riga ya san ansa. Domin sun mana tarawunna ha ainal bi yaqin, ranar ce ɗan adam zai ga wutar da ido na yaqini. Mutumin da ya wayi gari a duniya ya yarda da wutar kuma ya yi aiki tukuru don kadda ya shige ta, to tsakaninsa da wutar akwai wata irin tazara wadda ko alamunta baya shi. Amma wanda an faɗa masa zancen wutar ya ƙi yarda, an yi masa zancen tashin duniya ya ƙi yarda, an ba shi labarin alkiyama ya ƙi yarda, waɗanda suka ba shi labarin nan manzanni ne waɗanda suka karɓo saƙo na wahayi daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ya ƙi yarda, to zai wayi gari a yanarsa ya gano. Kuma wannan lokaci baka isa ka ce ba haka ba ne, amma kuma cewa haka ne ko ba haka ba ne babu lada babu alhaji. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke ƙirƙira na ƙarya a duniya, domin duk lokacin da ɗan adam yake wata bauta da ta saba wa Allah a wannan duniya tamu, sai ya ƙirƙiri ƙarerraki ya ɗan fara da ita. Cikin ƙarerrakin da zai ɗan fara da zai ƙirƙira, ai dole ya ce da kai yin wannan bautar zai kawo masa wani amfani a duniya da kuma lahirarsa. Amma a wannan rana Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ɗan adam ya ƙirƙira wallahi zai bace gaba ranka. Amma a wannan duniya in ka bauta Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsira kuma za ka shiga aljanna. Ita kuma aljanna idan za ka shige ta ba a fita. Rayuwa ce za ka yi wacce babu rayuwa mai daɗi kamar ita. Babu mutuwa a cikin wannan rana, babu mutuwa bayan mutuwa da za ka. Lokacin da ɗan adam ya bar duniya shi kenan mutuwar ta ƙare. Abin da yake ciki guda biyu ne kaɗai: ko ya shiga wata rayuwa wanda aka ce gidan lahira ita ce rayuwa, ko kuma yi wata rayuwar da babu mutuwar babu rayuwa, kuma la ya mutu fi hawa la ya haya. Zai wata rayuwar da babu rayuwar kuma babu mutuwa. Allah Ubangiji kada ya kai mu wannan ɓangaren.
Amin.
Amma wancan ɓangaren da za a yi wata rayuwa wanda za a ce da awahu fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha min wa akhiru da'awahum min
Salam. An alhamdulillahi rabbil alamin.
Wanda babu abin da zaka rinka kira sai subhanaka allahumma, gaisuwarsa kuma salam, ƙarshen da'awar godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kun ga wannan ita ce abin da muke bi buri da ni da kai. Allah Ubangiji ya kai mu. Mujiradin buri baya kai mutum wuta aljanna. Abin da yake kai ka aljanna buri, kwaɗayi da kuma aiki. Limithli hadha falyamal al-amilun. Idan wannan kuke so ku shiga, Allah ce to ku yi aiki. Mai aiki ya aiki. Aikin shiga aljanna sauƙi gare ta, aikin shiga wata tafi wahala. In ka ga mutum ya shiga wata, Allah ya ce amilatun bi nasu ba zai yi aiki mai wahalar gaske kafin ya shiga wuta.
Nasu.
Amma aikin shiga aljanna wallahi aiki ne mai sauƙi. Shine wa ma ja'ala alaikum fi dini mai Haraj.
min haraj.
A cikin addinin babu kunci ko ɗaya. To shi aikin da zai kai ka aljanna sauƙi gare shi, amma aikin da zai kai ka wuta wahala gare ta. Amma abin mamaki, shedan ya juya wa ɗan adam rayuwa, domin mutum ya ƙi sauraron bayanin da aka bar kan shedan, sai ya bi shedan ya ƙawata masa mummuna ya kuma munana masa kyakkyawa. Jama'a suka bi shedan, ranar tashin kiyama kuma su zama abu gire guda. Allah ke cewa allazina kafaru wa saddu an sabilillah, duk waɗanda suka yi kafirci bayan waɗannan bayanai sai suka kauce, suka kafirta ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Suka ƙi bin Ƙur'ani, suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kafircewa gaskiya. Allah ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu wata azaba fauƙal azaba, a saman dai azaba. Wannan azaba da za a yi mata, Allah ce za mu musu ƙari. Za wa ɗan adam azaba ce, za mu kuma ƙara wata irin azaba ce mudha'afa, ninka ta ake, wacce za a yi nan gaba ta fita baya, kan nan babu lokacin ƙarewar haka. Ɗan adam na cikin wani irin bala'i. Dalili ya kafirce a duniya, ya kuma hana mutane bin tafarkin daidai. Ya yi aiki tukuru ya gaba a fahimci addini ba. Ya yaƙi addini saboda buƙatarsa ta duniya. Ya yaƙi gaskiya saboda buƙatarsa ta duniya. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa za mu masa wata irin azaba. Kan nan wannan azabar da za mu masa ƙari ce a saman wata azabar da ake masa. Allah ce saboda ne bima kanu yufsidun, saboda abin da suka kasance suke yi na barna. Barnar da yi a duniya ita ake magana. Wannan barnar ba ana nufin ya kifar da ƙwarya ba ne ko ya fasa ta, ba ana nufin ya fasa wata ƙwai ba ne, ba ana nufin ya rusa wani gida ba ne. Babu barnar da ta kai ka yi wa manzon Allah tawaye. Babu barnar da ta kai ka yi wa gaskiya tawaye. Babu barnar da ta kai ka ifirta kalimatu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In aka waye gari ka kasa furta wannan kalmar, wace barna ce ta wuce wannan? Babban barna ce ka iya dana addini. Babban barna ce ka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu a musulunci babu gyara sai a cikin bin manzon Allah Babu kuma wata barna sai a cikin sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi.
Dukkan abu idan ya sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai barna ce, ko da ko abubuwan sun burge idanunka. Duk munin abu yadda aka nuna shi a duniya, in dai ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan uwa gyara ne, sai dai idanu su kasa ne fahimta.
Gane ba.
Amma ranar tashin alkiyama mutane za su ga abin da ake faɗa, ranar da kowane ɗan adam zai ga aikinsa a tare a gabansa. Wa ma amilat min su'in, abin da kuma ka aikata na mummuna, ɗan adam zai rinka tunani ina ma tsakanin shi da tsakanin wannan aikin akwai amadan ba'ida, akwai wani irin abu mafi nisan gaske na shekaru ma. Wa yuhadhirukum Allahu nafsa.
Allahu akbar.
Allah ya ce na tsoratar da ku kansa, domin wannan ranar za ta zo kuma hakan za ta faru. Wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alai. Ranar da muke faɗa da ake tsoro ita ce ranar da za mu tada a cikin kowace al'umma wanda zai ba da shaida a kanta. Wannan mutumin da zai ba da shaida a kanta, Allah ce min anfusihim, daga irin karan kansu ne. Wallahi aljani ba shi zai ba da shaida kan mutum ba. Babu dabba da za ta ba da shaida kan mutum. Wanda zai ba da shaida kan mutum shine mutumin da ya fi kowane mutum albarka, mutumin da ya fi kowane mutum daraja, mutumin da Allah ya ɗaukaka shi saboda kowa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Allah ce ya kake kallo idan muka zo wa kowace al'umma da mai shaida a kan? Wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Manzon Allah, muka zo da kai ka zama mai shaida kan wayannan. Malamai, su waye wayannan? Mu kenan, mu da muka yi da'awar mun kalmatu la ilaha illallah, mu da muka yi da'awar mu musulmi ne, mu da muka yarda manzon Allah aka turo, to manzon Allah zai zama mai shaida a kan mu, mu kuma za mu zama masu shaida kan al'ummar da suka shuɗe a baya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala nas. Allah ce kamar haka muka sanya ku ku zama wata al'umma mafi adalci don ku zama masu shaida akan sauran mutane. Wa yakuna rasulu alaikum bi shahida, kuma manzon Allah ya ba da shaida shi kuma akan. Wace shaida ce? Shaidar an isa muku da saƙo.
Shaida babu wani abu na addini wanda yake ɓoyayye ne, babu wani abin da manzon Allah sai bai gaya maka ba da zai taimaka maka imani. Idan ka kirkiro wasu zantuttuka ko ka kirkiro wata ibada ko ka kirkiro wani abu irin naka, ranar tashin alkiyama za ka tsaya gaban Ubangijinka sai ka yi wa Allah bayani inda ka samu. Wannan babu ruwana, babu ruwanka, tsakaninka da ubangijin da ya halicce ka. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa waji ina bika shahidan, kuma kai sallallahu alaihi wasallam sai muka zo da kai ka zan mai shaida ala haulai akan waɗannan al'umma da suke gabanka. Za ka zan mai shaida. Duk mutumin da ya wayi gari a zamanin manzon Allah, duk mutumin da ya wayi gari an haife shi bayan aiko manzon Allah a matsayin manzo, yana duniya ba ya mutu kafin lokacin, to manzon Allah zai zama mai ba da shaida a kanka. Zai tabbatar da an isar da sako gare ka, kai ma ka ga saƙon, kuma saƙon ya isa, kuma ka gamsu, don wanda ya maka bayanin ya fi kowa iya bayani. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba mai baka labari kwatankwacin mai ba da labari. Wa mai ba da labari?
Allah.
Allah. Bayanin Allah ɗan adam baya kallo ya ci wai bai gane ba. Malam ka gane, in dai Allah ne ma bayani ka gane, amma in ni na ma bayani ta yi ba gane ba, domin wani Allah ina da matsaloli wajen kalmomin da zan faɗa ka fahimce ta, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ka. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ard wa id antum ajinnatun fi buduni ummahatikum. Allah shi yafi kowa sanin ku lokacin da ya halicce ku daga turbaya, kuma da lokacin da kuke ɗoye cikin cikunan mahaifanku. Wannan Allah da ya fi kowa sanin ka shi yake baka labari. Allah da ya fi kusanci zuwa gare ka min habal waridi, fiye da igiyar laka da jannayi, wannan Allah shi ke baka labari, kuma ka ci wai baka gane ba. Allah shi ya yi yare, Allah shi ya sassaɓa yaruka, ya ce ikhtilafi alsinatukum wa alwanukum, saɓanin harasan da launi, ita kanta aya ce ta Ubangiji. To kuma Allah ya yi ma magana da yaran da ka gane kai. To wannan rana Allah Ubangiji ya samu mu wanye lafiya.
Amin.
Shi ne dai abin da ake fada. Waje ina bika shahidan ala haula, muka zo da kai mai shaida akan wa'annan al'umma. Wannan zanna alaikal kitaba, muka kuma sauka maka da littafi. Ƙarshe kenan, ba a barka haka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka sauka ma da littafi. Wani littafi aka saukura da manzon Allah? Alqur'ani sallallahu alaihi wasallama. Qur'anin nan shi muke karantawa. Ba ka fahimtar qur'ani sai ka tambayi manzon Allah domin shi ne aka sauka masa da alqur'ani.
Sallallahu
Shi yasa muke jiran mai manzon Allah zai ce, wace irin rayuwa zai yi. Kuma Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da abin koyi kyakkyawa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar manzon Allah ita ce tsantsar fassara alqur'ani. Haka in kana buƙatar fassarar qur'ani, to ka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Shi yasa aka tambayi Aisha radiyallahu anha akan ɗabi'un manzon Allah yaya suke kuma menene su. Ta ce khuluquhu qur'an. Ta ce khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzon Allah shine qur'ani. Idan kana so ka ga menene ɗabi'ar manzon Allah, karanta alqur'ani. In kana so ka fahimci alqur'ani, ka duba ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Manzon Allah bai saba wa qur'ani ba rayuwarsa, sai dai yana iya sabawa jahilcinka. Idan ka kasa fahimta sai ka gani kamar an saba, amma wannan jahilcinka ne. Amma manzala bai taɓa saba alqur'ani. Allah Ubangiji ya sa mu gane.
Amin.
Allah tabaraka yake cewa wannan zalna alaikal kitaba, muka saukar maka da littafi tibyanan li kulli shay'in, ya zama mai bayani karara ga kowane irin abu, ya fitar da shi filla filla. Yau mu mun gane domin manzon Allah mana bayani, mun fahimci alqur'ani daidai gwargwadon fahimta. Aƙalla mun fahimci akwai haram, mun fahimci akwai mai halal, mun fahimci ana shiga aljanna ne aka faɗi kalmar la ilaha illallah, mun fahimci ana shiga wuta ne in aka saba manzon Allah, mun fahimci in dai kana son Allah ya so ka, to manzon Allah kake bi.
Idan ka bi manzon Allah, to sai Allah ya so ka, sai kuma a gafarta ma zanubanka, sai a shigar da kai aljanna. Wannan fahimta ita ce abin da muke fahimta cikin ayoyin Alƙur'ani da muke karantawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa tibyanan li kulli shay'in wa huda. Mace akwai shari'a ce kuma shi Qur'anin shari'a ce. Me shari'a? Yana ɗora ka akan daidai ne. Idan ka riƙe Qur'ani ba za ka zama wawa ba. In ka riƙe Qur'ani ba ka zama ɓatacce. Idan ka riƙe da Qur'ani ba ka zama dolo. Idan ka riƙe da Qur'ani ba za ka zama ba gida huɗu ba. In ka riƙe da Qur'ani za ka zama wahayi. Ko da ko mutum ya kira ka da wani suna saɓanin wayewa, to kuma ɗan adam ai ba a rasa shi da hasada. Ya shiga cikin irin hasadar ɗan adam yake da shi, amma kana burge shi. Rubbama yawaddu alladhina kafaru Haka Allah ya faɗa.
لو كانوا مسلمين.
Hatta kafiri ina ma a ce shi ne Shi yasa ko kafiran da waddu law takfuruna kama kafaru ne wa takununa ne sawa.
musulmi.
Musuluncin burge su yake Allah, amma suna so ka zan kafiri kamar da suka kafirce, dan da kai da su ku zama mai Ɗaya.
ɗaya.
Amma musulunci burge su yake. Shi yasa a yanzu, a duniyar yanzu, kai riko da musulunci sai ka burge kowa. Ka yi abin ka dan Allah, al'umma sai sun so ka. Ka riƙe addini gam, kowane ɗan adam in yana kwatancen mutumin kirki da kai zai. Amma ka yi abin da su suka yi wa'ancan, wallahi sun fi ka iyawa. Idan ka ce tsaraici za ka yi, sun fi ka iya tsara. Musamman mata, ka ce za ki yi tsaraici, waɗanda suke morar tsaraici kuma shine rayuwarsu, sun fi ki iya tsaraici. In ka ce kafirci za ka yi, an fi ka iya kafirci. Idan ka ce za ka zan wawa, an fi ka iya wauta. Amma idan ka ce la ilaha illallah ka tsaya a kanta, to kana kan layi na mutane kirki kuma suna tare da za ka zama ma'allazina An'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina.
أنعم الله عليهم.
Me aka ce? Wa hasuna ulaika ne Rafiqa.
rafiqa.
Domin za ka kasance cikin wasu irin gungun mutane, annabawa, siddiƙai, shahidai, mutanen kirki. Kan Allah ce wannan rundunar, wannan tawagar malam ta yi.
Madalla.
Ba ku ci fassara ba? Wannan tawagar ta ne Ai wayannan abokan tafiya ba, Allah ce sun yi.
Ta yi.
An gane? Ko kuma idan ka ga dama, sai kuma ka fi ɗaya hanyar, za ka haɗu da su Fir'auna, za ka haɗu da su Amana, za ka haɗu da su Ƙaruna, za ka haɗu da su, Allah ya soke.
Namarudu. Rahmatan.
Wa huda, Allah ce kuma akwai shari'a, wa rahama, akwai kuma jin kai. Shi Qur'ani akwai yana ɗora mutum akan jin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma arsalnaka illa me
Rahmatan lil alamin.
Allah shi ba mu aiko ka ba sai dan ka zama mai jin kai, abun tausayi ga al'umma, rahama ne ga al'umma. Shi Qur'ani kunshe yake da rahama malam. Qur'ani ba addinin cutarwa ba, ba haka ba ne. Idan kaga mutum ya zo da wasu bayanai ka ci abin ba daɗi kamar akwai cutarwa a ciki, malam, a binciki addininsa, ba musulunci yake koyarwa ba. Shi musulunci addini yayi ne malam. A ce kai musulmi ne malam, abin ne Yayi.
yayi.
Irin abin alfahari ne ka tsaya ka kalli mutane ka ce ni musulmi ne, saboda musuluncin yayi. Musuluncin ya isa ka tsaya gaban duniya ka ce ni musulmi ne. Kuma daga lokacin da al'umma suka kalle ka suka san kai musulmi ne, wallahi sha'awar ka suke, birge suka ke. Amma kafirci sun fi ka iyawa malam, sun fi ka iya kafirci. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ya ce wa bushra, kuma bushara ce in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, lil muslimina, ga musulmai gabaki ɗayan. Da haka muka kalli abin da yake cikin Qur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala mana bushara, bushara na mu kasance daga cikin me yan aljanna, bushara na cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana wanda ya fi kowa san mu a duniya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur.
Aziz.
Wace bishara ce ta wuce wannan, malam? Allah ce ya zo muku da wani manzo, ba aljan ba ne wannan manzon, ba mala'ika ba ne manzon, ba dabba ba ne, mutum ne irin ku. Ko wannan ai ya ishe mu alfahari a ce manzon Allah mutum ne daga cikin mu aka fitar da shi.
Irin
Azizun alaihi ma anittum. Wannan manzon wallahi duk abin da ya zama na kunci da bala'i, shi ma abin ciwo yake masa. Harisun alaikum, yana da kwaɗayi ne ya ga cewa mun zama muna kan daidai, yana da kwaɗayin mu shiga aljanna, yana da kwaɗayin alheri ya tabbata gare mu. Kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, ga waɗanda suka ce la ilaha illallah sadiqan min qalbihim, wato waɗanda suka ce la ilaha illallah suna ba gaskata haka daga zuciyarsu. Lalle a manzo Allah ma kasance ne ra'ufun, mai rangwame ne, rahimun, kuma mai jin ƙai mai tausayawa.
Rahimun.
A nan za mu dakata shi. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan Allah ya kai mu sati na gaba za mu tashi kan Allah ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
Kamar taimama mana.
Eh?
Dan zan yi da ta taimama. Zan iya yin yanzu taimama misali. Ga ruwa amma bai ɗebuwa saboda sanyi.
To, akwai maganganu da nake son faɗa a kan nan. Dan tambayar da malam yake, shin zai iya taimama ga ruwa amma ruwan na da sanyi? To, na farko dai akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka bayani akan abubuwan da suke kankare wa ɗan adam zunubai. Daga ciki sai da aka ambaci isbagil wudu'i inda makari, shine mutum ya kyautata alwala inda ake ki a lokacin ki, sai da lokacin akwai sanyi, akwai sauransu, amma duk da haka sai kuma kai alwala da ita. A lokacin da Amr ɗan As ya ja mutanen su sallah saboda ya kasa yin taimama saboda sanyi, ya kasa yin alwala saboda sanyi, har ya yi taimama bai wanka ba. Al'ummar aka ga sun kawo ƙararsa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya hadisi na Abdullah Abu Dawud, sun kawo ƙorafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya zama akwai dan maganganu a kai sosai, musamman Abdullahi ibn Mas'ud da shi da Abu Musa al-Ash'ari sun yi ta buga, inda yana ganin shi ko Ibn Mas'ud din ko shi Abu Musa, ɗaya daga cikin su ya nuna bai kamata ma a yi taimama ba gaba ɗaya. To sai ya kawo hadisi na Ammar, ya ce to ai ga Ammar ibn Yasir ai ya kawo wa Umar labari na cewa sun yi tafiya kuma sai babu ruwa, ya rasa yadda za a yi taimama, yake cewa sai ya birgima a cikin turbaya. Haka ne? Ya ce birgima a cikin turbaya bayan sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon Allah yake ce da shi, wato ai ya ishe ka kawai kai haka, sai koya mata taimama. Da aka gaya wa shi Abdullahi ibn Mas'ud ne, sai yake cewa alam tara anna Umar lam yaqna bi qawli, amma ga Umar dan Khattabi shi bai samu nutsuwa da magana amma ba. Domin lokacin da Ammar ibn Yasir yake ba Umar wannan labarin, Umar yake cewa ittaqillaha ya Ammar, Ammar ka ji tsoron Allah. Yace in shi ita lam uhaddith bi, idan ka so ba zan ƙara ba da labarin abin nan. To shikenan sai ya ce to shikenan fada ana min kauli amma bar magana amma nan suna jayayya ne akan ɗaya ya yadda a yi kuma ɗaya ma bai yadda a yi kuma. Ya ce fada ana min kauli amma, ya ce ku aje magana amma a gefe guda. Kama tasnau bi hadhihi al-aya, me za ka yi da wannan aya? Fa in kuntum junuban bi fa in lam tajidu ma'an sa'idan tayyiba. To ya za ka yi da aya ne? Ya ce to daga nan Abdullahi kuma bai san me zai ce. Shi Abdullahi bin Mas'ud sai ya faɗi wata magana da ya sa nake so in kawo muku hadisin nan. Da ya rasa abin da zai faɗa sai ce kai ka san matsalar, yushiku idza barida ala ahadihim ma an ya tayamma. In aka bari wani ma kawai da ruwa ya sanyi sai kawai je ya yi mai ya taimaka. Wannan shi ne tsoronsa da ba yake nema ma ya ce kada ma a yi mai taimaka saboda kada a kai wannan mai gaba.
To ala ayi halin, kun ga da waɗannan maganganun da nake faɗa, abin da nake buƙata gare mu shine ga kuma hadisin isbagil wudu inda makani, cewa idan dai sanyi ba wanda zai kawo rashin mai lafiya ba ne, kawai dai za a ji mai sanyin ne, ba na ba da shawarar mutum ya yi mai ya ƙi amfani da ruwan ya je ya taimama, domin wato abin da yake gaba mu malam ya fi wannan bala'i.
Lafiya.
An gane? To amma idan ya kasance shi sanyin zai iya haddasa maka rashin mai lafiya, ko kuma ya ƙara maka wata rashin mai lafiya, ko kuma a samu ta'ahuri na buri, a samu jinkirtar waraka daga wata cuta da kake cikinta, waɗannan abubuwan su ka kalla a yana bil haƙiƙa, to sai in ce da kai za ka iya barin wannan ruwan ka je ka yi mai taimako, amma ba mujaradin dan ruwan ya maka ne sanyi ba.
Sanyi.
An fahimci magana? Da haka babu laifi, domin shi taimama ana yin sa aka rasa ruwa, ko kuma in aka samu wani abu da ke da ma'anar rashin ruwa. To shi zaka tarar ko malaman fiqh sun nuna cewa misali ga ruwa amma kuma ba za ka iya zuwa kai amfani da shi kai gurin ba. Wani Allah ga ruwa amma akwai bandit a gurin ruwa, me ya kamata ka yi? Sai ka kauce a gurin ka yi taimako. Ga ruwa a kogi, ga ruwa sosai amma ga kura, ita ma ta yi addu'a Allah ka mata abinci, kaga sai ka ce eh, Allah ya ansa miki addu'a ki ba daidai ba. To irin waɗannan sai mu zo mu ce da kai ba za ka je gurin ba. Ina fata ko kuma ya kasance ruwan bil kulliya ma ba a same shi ba, ko kuma ya kasance bi isti'malil ma'i akan iya samun mai matsala babba. A wallahu tabaraka wa ta'ala. Shikenan ku na.
Yana ina son ƙarin bayani ne akan yin sallar nafila kafin sallar juma'a, sannan kuma aka duba da rakata ne tahiyatul masjid.
To, wato akwai hadisi da ya bayani akan wannan, sai dai ba na so a ce sallar nafila kafin juma'a, domin ba na iya cewa zan iya samun wani bayani na sallar nafila kafin mu a sallar juma'a, don gaskiya ba mu ganta ba a cikin bayani. Amma dai abin da ya tabbata cikin hadisi na ganin hadisin Jabir ne, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi da muttafaqun alaihi. Manzara sallallahu alaihi wasallama wani ya shigo masallaci, ya umarce shi da ya tashi, kuma har yake cewa idza jaa ahadukum al-juma'a wal Imamu yaktubu fala yajlis hatta yarka'a rak'atayn wa ta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya zo masallaci liman na kuɗi, kada ya zauna sai ya sallah raka'a nawa? Biyu. Kuma an samu manzon ya ce da wani ma bayan ya zo ya wannan zaman sai aka ci ya tashi domin ya tuna da hadisi. To abin da ake magana shine sai ya zo masallaci. Wani suka ce kawai tahiyatul masjid shi ake faɗa, ba wai wato wata sallah ba ce. To yana ƙara ƙarfafa mana nauyi da kuma ƙarfi na tahiyatul masjid, shi yasa ana yin ta ko bayan la'asar ne ita tahiyatul masjid ɗin, ana yin ta ko cikin auqatin nahyi salati ne, kan nan ana yin ta lokacin ma da ake so kowane mutum ya tura da kuɗi ba ya shi. To haka malamai wasu sun fi karkata akan tahiyatul masjid, shi yasa suke kallon in ba cikin ƙwaryar masallacin ne ka shigo ba, in dai inda ka taho ba za a kira ya shiga ne masallaci ba, to in ka zo kawai sai ka zauna. Wasu kuma suna cewa a masallaci na karewa ne inda sahun mutum ne ya ƙare, sannan duk inda mutum ya samu kansa aka ce nan da ya ƙarshen sahu, ya kan ɗauki gurin a matsayin ne masallaci. Da haka idan ya zo gurin shi ma kada ya zauna sai ya yi sallah raka'a nawa? Biyu, ko da ko liman na kuɗin. Ina fata an fahimta. Ko da duk da malikiya ba su yadda ba, to a malikiya suna kallon mutum ba zai aikata ba, kuma ra'ayi ne Imam Malik wanda yake kallon a'a, su a wurin su idan mutum ya zo masallaci kawai zai zauna ne, musamman idan liman na ne yana kuɗi ba. Amma idan liman ba baya kuɗi ba, kuma ba ce da kai ba za ka wannan sallolin raka'a guda nawa ba. Amma wa'annan ba raka'o'i biyu ba ne bayan sallar juma'a. Manzala kuma bayan sallar juma'a ma yakan yi raka'a biyu ko huɗu, amma baya yin sama a cikin masallaci sai ya je gida.
Duk da mafiya akasarin salawatu rawatib na manzon Allah da yake, akasarin su yana yin ne a cikin gida, ba yana a cikin masallaci ba. Duk da kaga gidan manzon Allah ɗan yake da masallaci. Al'umma suna kallon sa, wasu ba maki in juma'a ne, kamar da wasu malamai suka ce aka yi liman ya sallah raka'a biyu tun da ake juma'a, sai ka tara kuma ya koma yana yin raka'a nawa? Biyu. Wani zai ɗauka kamar yana cika sallah ciki koma raka'a huɗu. Domin jahilai suna nan da yawa da kuma ƴan ƙwaya ƙwaya, ko zai tashi ya ce kawai yana kallon ma ashe sallar juma'a ma raka'a huɗu ce, gashi yanzu an yi biyu, liman kuma ya zo ya ƙara guda nawa? Biyu da kansa. To kada a samu wannan wa'amin, sai aka ce kawai liman kada ya yi nafilar sa ne a cikin masallaci sai ya je ne gida tukuna kafin. Da kuma bayan ma liman ɗin sai aka ce kowa ma in yayi kawai bari sai ya je gida sai ya sallah raka'a biyu. Wallahu a'lam. Na'am.
Ni kuma wannan tambaya ta a da du'a istiftahi ba mu zai iya yi ko da liman ya fara karatun sallah?
Na'am.
Du'a istiftahi a da ake Ko da liman ya fara karatu?
Sai ma mu zai iya yi.
Saboda
A'a, wato abin da ake faɗa shine ko liman ya fara karatu, wannan baya hana mamu shi ma ya ne ya yi du'a'in istifta, wannan baya hana.
Ya za ka yi da za ka
A dama can du'a'in istifta a bayyana ake yin ta ko a
A wai misali a yi shi ya fara karatu ko kuma kana magana haka da.
Babu laifi, ai liman ma na karatu kuma da yana ba yana karatun kai kabbara ba. Ai yana karatun kai kabbara ko ka ce Allahu akbar, ita ma magana ce. To Allah ne umarce ka da shi. To shi ma du'a istifta din shi ma umarni ne, kuma babu laifi kai. Ina fata an fahimta. Wannan duk babu laifi, duk da cewar idan ka kalli hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, ai kaga manzo Allah shi yake. Sai suka tambayi Rasulullahi, ya wannan shirin da ke tsakanin kabbara harama da kuma karatu Qur'ani ne kake yi? Sai ce ina ce Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. Sai ya karantar musu da addu'a ne
Istiftahi.
To kaga lokacin da ake yin shiru, to kenan daga lokacin nan sai su shiru, amma bai ma karantar da su ba tukunna sai da suka tambaye shi dan ya musu nuni akan wannan karatun abin ba wajibi ba ne. To kenan du'a al-istifta ba ta cikin abubuwan da suka wajaba mai cikin sallah. Shi yasa musibu salatu wa hadithu Abu Huraira da kuma Rifa'a ibn Rafi, kamar inda ya tabbata, ai bai fito ya faɗa mana cewa yayi du'a'ul ne Istiftahi ba.
Istiftahi.
Ko sai idan ko haka ne sai ce da kai ka bari kawai, ba dole ba ne. Amma idan kayi kayi ne daidai, don babu wanda ya haramta maka. In ka duba na faɗa muku ma akwai malaman da suke kallon ma ko da liman ya bayyana karatu za ku ko da liman ya bayyana karatu kuma sai kun karanta ne Fatiha, dan an ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Sai suke kallon kamar shi liman ba a ɗauki ba mu karatun Fatiha, yadda liman ke karatun Fatiha haka ma mu za su yi. Amma Ibnu Taymiyya kaga an shi sai bayyana abin, ya ce sai idan liman ya yi sallarsa a sirrance sai a karanta a sirrance kamar yadda kowa yake yi, ko kuma yana bayyana karatu amma baka jiyo karatunsa, to kai ma sai ka yi ta a sirrance karatun Fatiha. Amma idan yana karatun Fatiha kana ji, to fastami'u lahu ne wa ansitu, sai ku saurara kuma ku yi shiru. Wannan sauraron da kai shi ma kamar karatun Qur'ani yake a wurinka. Allah Ubangiji ya samu gani.
Wannan kamar mace mai al'ada, sai kuma lokacin jini na al'ada, sai na jini na cuta, to ya maganar sallah za ta yi?
Eh, dama ai mace kawai in tana jinin al'ada ne shine ba za ta yi sallah ba, ba kuma za ta yi azumi ba, amma za ta rama azumin, ba za ta rama sallolin ba, kamar yadda Aisha ta fito ta mana bayani. Amma daga lokacin da ta shiga cikin jinin cuta, shi kuma a lokacin jinin cuta ana sallah, ana azumi, ana ayyukan addini gaba ɗaya. Sai dai malamai suna kallon wasu su makaruhi ne mai mijinta ya sadu da ita, domin akwai jini ne yana fitowa.
Cutarwa.
Amma su ma ba su haramta ne saduwa da ita ba, domin wannan lokaci babu bayani a cikin nassi karara da ya ce mutum ba zai sadu da matarsa ita na jinin cuta ba. Domin jinin al'ada haramun ne mutum ya sadu da matarsa. Idan ma jinin ya ƙare ba ta yi wanka ba, shi ma haramun ne mutum ya sadu da ita.
An ce la taqrabuhunna hatta yahur fa idza tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Ba za ku kusanci matarka ba sai ta yi tsarki, idan kuma ta yi wanka shi da tataharna din, to fa'tuhunna min haythu amarakumullah, sai ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. To kenan ana saduwa da mace ne bayan ta yi wanka. Shi yasa wasu malamai suke kallon idan ma hailarta ya ƙare, ta yi taimama ne ta yi sallah ba ta yi ne wanka ba, suka ce baya halatta mijinta ne ya sadu da ita har sai ta je ta yi ne wannan wankan da ruwa. Wallahu a'lam. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.